Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu 80, hadisi na 80. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah zira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati, cewa farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama, min amalihi, na daga aikinsa, salatuhu, sallarsa. Ranar alkiyama ana zuwa sallarka za a fara mai hisabi, ba za a ce azumi, zakka, hajji a ɗauko sallah, ana ɗauko sallah za a duba a zahar, magariba, la'asar, isha, duka za a dudduba. Fa in saluhat, idan sallolinka sun yi kyawu, faqad aflaha, haƙiƙa ka tsira, wa najaha, kuma ka rabauta. Wa in fasadat, idan aka samu sallolin nan da na ƙasu a cikinsu, faqad khaba, haƙiƙa ka taɓe, wa kasira, kuma ka yi asara. Fa in taqasa min faridatihi shay'an, idan kuma a cikin sallolin farillan nan ka samu naƙasu ne, ƙila kana yin sallah akan lokaci sai baka yi akan lokaci ba, ko kuma kana cika ruku'u sai yau baka cika ruku'u ba, dai da abin da zai sa tauye wani abu daga cikin sallar, ba wai ƙin yi ba ko lalata wani abubuwa da ke cikin farillan sallar. Qala rabbu azza wa jalla, sai Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, wannan tausayin Ubangiji za a faɗan ma da taimakon bayi da jinƙansu za a faɗan ma, ce unzuru halli abdi min at-tatawwu'i, ku duba dai a cikin wannan littafin wannan bawa na akwai wani aiki da yake yin shi na nafila, ko azumin Litinin, azumin Litinin, Alhamis, ko kuma na sallar nafiloli, ko kuma wani tasbihi da yake yi, sai Allah ya ce a duba wannan. Fa yukmalu biha, sai a cika mai da wancan ayyukan alkhairin da yi. Man taqasa min alfaridati, sai a cike gurbin da yake da tawaya a cikin sallar farillar da yayi. Summa takunu sa'iru amalihi ala haza, sannan ya kasance a sauran ayyukansa akan wannan. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan. Ma'anar wannan hadisi shine farkon abin da za a fara wa bawa hisabi shine sallah. Idan sallah aka duba sallarsa ta yi kyau, shikenan sai a ce wuce aljanna. Idan sallarsa ba ta yi kyau ba, shine za a ƙwaƙulo wasu ayyuka ma marasu kyau. Idan kuma sallar tawaya ne a ciki, wasu abubuwa ne dai na cikin sallar bai yi ba, ko kuma baya cika su, sai Allah ya ce to a duba ayyukansa da yake na alkhairi, sai a cika masa da shi. Idan aka cika masa da shi, sai a ce mai shiga aljanna. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.